Wannan tawaga kenan na Majalisar Dattawan Najeriya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar, Sanata Barau Jibrin, a lokacin da ta sauka a filin jirgin sama na Sir Abubakar Tafawa Balewa da ke birnin Bauchi domin ta'aziyyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wannan Talata.
Allah yi ka gwamna, kai sanata, kai gwamna, kai sanata, kai gwamna.
Bayan saukansu a jirgi, sai kuma suka hau motoci suka garzaya cikin birnin Bauchi, inda suka je gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Ba da wuri. Ga Deputy President ya zo.
Allah yi ka gwamna.
A ba da wuri, a ba da wuri, jama'a. Da Allah ku dan matsa da kai.
Barau Jibrin shine jagoran wannan tawaga ta Majalisar Dattawa, ya kuma gabatar da jawabi inda ya bayyana ta'aziyarsu a madadin sanatocin Najeriya baki ɗaya.
Kamata ce shi da fara ambata wanda shi ke wakiltar ke daga wannan jiha tamu ta Bauchi mai albarka, kuma shi ne a kwamitin dabbobi, wato livestock na majalisa. Akwai Sanata Abdulaziz Yar'adua, wanda shi ne shugaban kwamitin sojoji na Majalisar Dattijai ta ƙasa. Akwai kuma babban abokin Majalisar Dattijai wanda muke mu'amala da shi, wato Jack Rich, wanda babban wato ɗan kasuwa ne na harkar mai, wanda kuma muke mu'amala da shi, wanda muka zo da shi. Wato a yau aka yi kuduri wanda ba kasafa ake wa kowa haka ba, sai wani babba wanda yawa al'umma hidima, wanda ake ganin sa da daraja, babban mutum, wato aka yi wannan kuduri domin wato girmama da kuma ta'aziyya da ainihin wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda yau majalisa muka zauna tare da ainihin wato shi wanda ya gabatar da wanda, duk da cewa duk haɗuwa muka yi gabaki ɗaya, wanda kuma muka sa shi wato Sanata Shehu Buba, wanda ya gabatar da wannan kuduri a yau, wanda gabaki ɗaya Majalisar Dattijai ta yi alhini kuma take ta'aziyya ga ainihin wato ta yi wato jawabi, dogon jawabi.
Cikin wannan tawaga akwai Sanata Shehu Buba, wanda shine sanata mai wakiltar Bauchi ta Kudu, wanda kuma shine ya gabatar da ƙudurin cewa a tashi tawaga daga Majalisar Dattawa zuwa Bauchi domin ta'aziyyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma ya bayyana cewa tun da yake majalisa bai taɓa ganin ƙudurin da aka gabatar da shi a rana ɗaya kuma aka amince da shi a rana ɗaya har aka aiwatar da shi ba kamar wannan ƙuduri nasa.
Ni nawa godiya da zan yi musamman wa shi mataimakin majalisar dattabai da Barau Jibrin, da kuma shi shugabanmu Distinguished Godswill Akpabio, wanda suka ba da haɗin kai wajen ganin cewa wannan ƙudurin ta samu shiga ko wucewa cikin gaggawa. Jiya cikin dare na yi magana da su duka biyu cewa lallai akwai muka shawara da shi deputy speaker, kuma muka ce yana da kyau da safe a madadina yau na sanata da ke wakiltar wannan yanki a kawo wannan kuduri. Kuma ana shigowa majalisa, ita ce kudurin da aka fara ɗaukawa. Kuma yau yau ɗin nan aka sa wannan kwamiti, kuma Allah da ikonsa gashi har mun zo mun gabatar da ta'aziyya. Tun da na je majalisa ban taɓa ganin kudurin da aka kawo shi rana guda aka aiwatar da shi rana guda sai wannan na yau.
Uba a gare mu, Allah ya mishi rahama, Allah kuma ya cika masa burinsa.
Mataimakin gwamnan jihar Bauchi, wanda ya wakilci gwamnan jihar Bauchi, ya tarbi baƙi kuma sa'annan ya bayyana godiyarsu bisa wannan kara da suka nuna. Sannan daga ƙarshe ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma ya tashi ya yi godiya da kuma karɓan wannan ta'aziyya da suka kawo.
Daga majalisar dattawa ƙarƙashin shugabancin Deputy President da sanatoci da aka ambaci sunansu da shi ɗan uwanmu Mr. Jack, wanda zan nemi izinin shi yayanmu Khalifa Sheikh Ibrahim ɗan fassara kalmomin da ya yi na ƙarshe, kamata ya wasu ji saboda abin da Deputy President ya faɗa.
Daga Bauchi kuma bari mu sake komawa birnin tarayya Abuja, yayin da ita majalisar dattawa ta ɗauko tawaga ta musamman suka zo har birnin Bauchi suka yi ta'aziyyarsu. Ita kuwa majalisar wakilai ta yi shiru ne, ta yi tsit na minti 1 domin jimamin wannan mutuwa na Sheikh Dahiru. A can majalisar wakilan ma, ɗan majalisa Kabir Yusuf Alhaji, wanda Makaman Duguri, wanda yake wakiltan Alƙaleri Kirfi a majalisar, shine gabatar da wannan ƙuduri. Kuma sa'annan aka gabatar da tsokaci game da rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da irin gudumawar da ya bayar. Sannan kuma da ƙarshe aka umarci 'yan majalisar dukkaninsu suka miƙe suka yi tsit na minti 1 domin jimamin mutuwar tasa.
This next announcement is coming from Representative Kabiru Yusuf Alhaji, Makaman Duguri, member representing Alkaleri, Kirfi Federal Constituency, Bauchi, the Deputy Chairman, House Committee on South South Development Commission. Notification of death. Notification of the passing of Sheikh Dahiru Usman Bauchi. I write to formally notify this Honorable House of the demise of Sheikh Dahiru Usman Bauchi, one of Nigeria's most distinguished Islamic scholars and spiritual leaders, who died after a brief illness on the 26th day of November 2025 at the age of 98. He was born on 29th June 1927. He devoted his life to Islamic scholarship, religious education, and the moral guidance of millions across our nation. Sheikh Dahiru Bauchi, the supreme leader of the Tijaniya Sufi Order in Nigeria, and a respected national figure, established numerous Quranic schools and nurtured generations of students, promoting peace, promoting tolerance, promoting unity. His passing is a great national loss, and for me personally, he was the grandfather of my dear wife. He left behind about 100 children, 406 grandchildren, and about 100 great-grandchildren to celebrate his legacies. Recognition of his remarkable contribution to faith, education, and national harmony, I respectfully request that the House observe a moment of silence and issue a condolence message to his family, students, followers, and the wider Muslim community. May Allah grant him eternal rest. This is signed by Representative Kabiru Yusuf Alhaji, Makaman Duguri. Shall we rise for 1 minute silence, please? May the soul of the departed rest in perfect peace.